Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, muna so mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Youth Today, inda suka kawo labarin cewa wato wannan hamshaƙin masanin tattalin arziki kuma marubucin littafin nan na Rich Dad and Poor Dad, wato har yanzu dai yana kan bakarsa ta ba da shawarwari na cewa a siya bitcoins don gujewa wato matsalar da Amurka take fuskanta na tattalin arziki, wadda yake ganin babu wani mafita fa har yanzu illa mutane su je su siya bitcoins. Yana ganin dai har yanzu shawarar da zai ba wa mutane kenan. Sai kuma nan inda Youth Today suka kawo labarin cewa wato fa CEO na wannan exchange ɗin ta Binance, wato CZ, ya bayyana wani wato ya wallafa wani bayani ko kuma wani labari a shafinsa na Twitter a ranar wato murnar cikar shekara 8 da launching na Ethereum, inda kusan ya bayyana wani hoto wadda ya yi shekara kusan 10 ɗaukan hoton da shi da Vitalik, wato founder na Ethereum, inda ya yi wasu maganganu wadda kusan ga su nan yadda ya bayyana, kusan ya bayyana wato wani ga hoton nan da ya wallafa a shafinsa, inda ya ƙara da cewa kusan wato ya yi missing babban abu da bai mallaki Ethereum a farko-farkon Ethereum ba, wadda kusan ya bayyana cewa tun shekara 10, wato tun saura shekaru a yi launching na Ethereum, da suka haɗu da Vitalik a gidansa yake gaya masa cewa wato iya ƙirƙirar Ethereum, wadda amma kuma kash, ya makara bai mallaki Ethereum ɗin da farko-farko ba, inda ya bayyana cewa dai kusan wato amma kuma yake cewa to da bai mallaki, da a ce ya mallaki Ethereum da yanzu kuma bai mallaki Binance ba. Wato dai kusan dai wato hani wani hanin baiwa ne, yana ganin cewa wato al'amura na Binance kusan shi ne ya ɗauke masa hankali bai siya wato Ethereum ɗin da farko-farko ba, wadda amma kuma ya bayyana kusan ya ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa cewa a jajirce. Wato kuma gashi yanzu Ethereum ya kai matakin da ya kai, inda yake cewa amma ba zai yi missing na next wato chance ba, wanda ya bayyana damammaki da dama dama sukan zo a rayuwa, kada mutum ya yi wasa da su, inda ya ƙara da cewa kuma ba zai yi missing na wata damar ba, wadda yake wa Ethereum da co-founder nashi fatan alheri, wadda kuma ya nuna irin yadda kusan da a rayuwa ba shi da komai, wato iya aiki cikin gajeren wando da ƙaramar riga wato tirikwata, kuma gashi ya zama wani abu. Hakan yake nuna wa mutane dai jajircewa da wannan iya kawo wato sauye-sauye a cikin rayuwa. Wato dai jajircewa a cikin rayuwa babu abin da baya kawowa, wato sai mu jajirce a kan al'amuranmu na yau da kullum. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato wani meme coins da aka ƙirƙire shi a ƙarshen sati ko kuma a cikin weekend, wadda ya ba da riba kusan da wato 30,000% mai suna Vault, kusan wato fa an yi rug pull, wato developer sa ya zara liquidity ya gudu, ko kuma wato ma ya zara liquidity sakamakon kusan coins ɗin sai da ya koma zero. Idda kusan gashi nan yadda kusan wani coins ne wadda aka yi shi a kan base na Coinbase a Ethereum Layer 2, wadda ya da market cap nasa a cikin 48 hours kusan ya kai 85 million wato na dala, wadda market cap nashin, wadda kusan coins ɗin ya ba da riba yadda ya kamata, wadda amma kuma developer ya zara kuɗaɗen shi ya gudu, wadda kusan duk wani kafa da za a iya samun sa duka ya kukkulle su ya goggoge su. Ga nan inda Luke suka kawo wato duk da wannan wato rug pull ɗin da ya yi ya damfari mutane ya gudu, wato fa duk da haka wasu addresses guda huɗu sun samu riba mai maƙudan riba, inda kusan suka siya, wadda kusan suka samu riba sama da ta dala miliyan 1 a cikin rana ɗaya, wadda kusan sun saka Ethereum kaɗan, wadda 0.5 Ethereum ne wadda darajar shi ta kai dala 1,000, wadda kusan suka siya wato 50 million Vault, wato kusan 50% na total supply ɗin, wadda kusan a Ɗan mintuna 4 bayan fara trading ɗin, wadda hakan ne ya taimaka wajen motsawan coins ɗin, wadda daga baya kuma da suka saida suka samu riba a cikin kwana ɗaya ta sama da dala miliyan 1. Wadda da wannan nake jan hankalin mutane wajen wato abin da ya shafi sababbin coins, sai muke kiyayewa, sai mu yi bincike sosai sosai kafin mu shiga, saboda gudun a afka da mu ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa wani whales wanda ya yi kusan shekara 8 yana dormant, wato ya farka, inda ya yi transfer na Ethereum na adadi mai yawa a ranar murnar cikar shekara 30, shekara 8, sorry, da wato launching na Ethereum, wadda kusan tun ana ICO na Ethereum ya mallaki wannan coins ɗin. Wadda gashi nan wato inda ya yi transfer na Ethereum ƙwaya 6,400 da wato ƙwaya 641, inda ashe ba ma zuwa ya siyar da su ba, zuwa ya yi staking nasu. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Compound wato fa ya jagoranci tashin altcoins, inda ya ba da riba da kaso 9 sakamakon hacking na wani wato decentralized finance da aka yi mai suna Cube, wadda hakan kuma ya sa mutane suka waiwayi shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato fa Coinbase CEO wato ya bayyana cewa wato SEC fa ta nemi su yi delisting na duka asset da yake kan wato platform nasu da ke kan exchange nasu banda bitcoins, a wani report da aka kawo kenan. Wadda wannan ya bayyana ne kusan a cewar CEO tun kan su yi ƙarar su kusan suka buƙaci hakan, inda suka tambayi dalili, suka ce kusan babu wata wata, kawai su goge shine kawai iya amsan da za su ba su, ba sai sun musu ƙarin bayani ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan hacker inda ya hacking na Cube Finance wato ya dawo da wani adadi na abun da ya sata, wadda ga nan inda Fake Shell suka kawo cewa ya dawo da 5.4 million dala, wadda kusan dai ko rabi bai dawo da shi ba, wadda kusan ya saci sama da dala miliyan 20, wadda ya dawo da dala miliyan 5. Wadda haka dai kullum hackers ɗin nan suke yin abin da suke so, sai abin da suka yi ra'ayi suke yi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa a wannan satin Doge ya ba da riba da 14% a satin da ya gabata kai, a cikin kusan shine coins da ya fi motsawa. Sai nan inda CoinGeek suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta KuCoin wato ta kori kusan 30% na ma'aikatanta sakamakon ɗan matsala da ta shiga bayan kai ta ƙara da aka yi, kusan aka yi ta ɗan case a New York, wadda hakan ne ya jawo kusan exchange ɗin ta kori wasu daga cikin ma'aikatan nata sakamakon ɗan ci baya da kuma matsala da ta ɗan samu. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Binance ta samu license na gudanar da al'amura a ƙasar Dubai, wadda ita ce kusan first virtual asset exchange da ta samu wannan license ɗin a Dubai daga Virtual Asset Regulatory Authority, wato hukumar kula da al'amura na virtual asset ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins na Optimus ya ci gaba da ba da riba a yau ma, inda ya ƙara ba da riba da 7%, inda Bitcoin SV shi ma ya ba da riba da 11% a tsawon ranar. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa to wasu ma'aikata na Wells Fargo sun yi hasashen akwai yiwuwar Ripple ya taɓa dala 100 ko kuma dala 500 nan da watanni 2 masu zuwa ko kuma watanni 7. Wadda wannan hasashe suke. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya. Allah ya ba mu sa'a, sai kun ji mu a cikin wani shirin.